الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin zamantakewa. Darussan da suka gabata mun ji bayani akan abin da ya shafi gaugawa a cikin al'amura, da muka ji cewa idan mutum yana tafiyar da al'amuran shi, wato ya bi su a hankali, wato ba tare da gaugawa ba, domin gaugawa tana daga cikin lamuran shaiɗan. Bi a hankali kuma al'amari ne wanda Allah yake so. Da haka dai tafiya sannu-sannu ba ta hana zuwa, wato kamar yadda Hausawa suke cewa. Da haka duk abubuwa idan aka bi su da gaugawa, aka yi su a sauri-sauri, to za ka isko daga baya wato sauri ya tahi nawa. Da haka mutum ya bi a hankali a cikin al'amura, ta yadda al'amuran su za su ci gaba, wato su ɗore ba tare da matsaloli ba. Wannan shine abin da muka yi a darasin da ya gabata. Yau za mu ji bayani akan abubuwan da suka shafi shi ma mu'amala, wato mutum ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi na alheri. Duk wani abu da kake so ga kanka na alheri, kake so ci gaba ga rayuwarka, kake son samun shi a rayuwarka, ka so ma ɗan uwanka musulmi wannan abu, shine cikar imani. Annabi yana cewa: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Mutum ba zai kasance cikakken mai imani ba sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi na alheri. Da haka shine wato imani. Ka so ma ɗan uwanka musulmi abin da kai kake so ga kanka na alheri. Haka ma ka ƙi musu wato abu wanda yake na sharri kamar yadda kake ƙin shi a kanka. Duk wani abu da baka so ya same ka na sharri, kada ka so shi ga 'yan uwanka musulmi. Haka duk wani alheri da kake so ga kanka, ka so shi ga 'yan uwanka musulmi. Wannan shine imani, kuma shine kyakkyawan mu'amala da kuma hali na gari. Ka zamo duk wani abu da kake so mai kyau, ka so shi ga wani ɗan uwanka musulmi. Ɗan uwanka kuma, wato ba sai na jini ba, kamar da muka saba cewa 'yan uwantaka ta addini wato ta fi ƙarfi bisa ga 'yan uwantaka ta jini. Domin 'yan uwantaka ta jini, wato idan babu addini tana rushewa. Duk yadda kake da mutum ɗan uwanka ne, uwarku ɗaya ko ubanku ɗaya, ko uwa ɗaya uba ɗaya, in dai babu addini tsakanin ku, shi ba musulmi ba ko kai ba musulmi ba, to ba ta da ƙarfi, ba ku tafiya ku ɗore. Addinin ku wato shine zai sa dangantakar ku, 'yan uwantakar ku ta yi ƙarfi kenan. Amma lokacin da babu addini, to kowa zai tsaya daban kenan, babu wato wata fa'ida ga wannan 'yan uwantaka. Amma 'yan uwantaka ta addini, ko da ba ku haɗa uwa da mutum ba, ko uba ko uwa ɗaya uba ɗaya, jini, ba ku da alaƙa ta jini, amma 'yan uwa ne na musulunci, to wannan shari'a ta wajabta muku ku so juna, ku ƙaunaci juna, ku taimaki juna, wato ku ba da goyon baya ga juna, ku so ma junan ku alheri. Wannan ita ce cikar 'yan uwantaka ta musulunci, saɓanin 'yan uwantaka ta jini idan babu